الشيطان الرجيم. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Wa iza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka fara karanta alqur'ani, Fasta'iz billahi, ka nemi tsari gurin Allah ya kiyaye ka, mina shaytani, daga shaytan, arrajimi, mai jefa kokonto a zukatan makaranta, abin jefewa daga rahama.
Na'am.
Iza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka fara karanta alqur'ani, ja'alna bainaka, za mu sanya tsakanin kai, wa bainal lazina, da tsakanin waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, ba su ba da gaskiya da yinin kiyama ba.
Na'am.
Za mu sa shamaki tsakanin kai da su, masturan, abin yi wa tsarewa.
Na'am.
Za ƙuri alƙur'ani, yayin da za a fara karanta muku alƙur'ani, fastami'u lahu, ku saurara gare shi, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamun, in kun yi haka tabbas za ku samu jin kan Ubangiji. Da zikirullahi, ambatan Allah, akbaru, shine mafi girma. Allahu, Allah, ya alamu, yana sanin, ma tasna'un, abin da kuke aikatawa. Na'am.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
Muna nan cikin Suratun Nur, sura ta 24 daga Bakara. Jiya mun ajiye ƙarshen aya 18. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 19. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, yinin kiyama Allah haɗa fuskokinmu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi jagoranci mu zuwa jannatul firdausi, amin. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 kamar yadda muka saba. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450 50.
Na'am.
A jiya mun ajiye ne inda Allah ta'ala yake bayyana mana wato irin yadda wata ƙadiyya ta taso a nan gida mai girma, gida mai albarka, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da Allah ya so ya kawo wasu dokoki ko wasu hukunce-hukunce ya shimfiɗa ko koyar da wannan al'umma hanyoyin da za su bi su zauna lafiya don su kawar da zargi da kuma kawar da munanan zato a tsakani ko a juna. Sai Allah cikin hikimarsa da hukuncinsa sai abin ya taso, aka shirya shi kuma a wanda ya shafi a nan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji yadda Allah ta'ala ya so ya ɗaga darajar Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq.
Na'am.
A jin dai mun wanda suke nuna wanke na Aisha daga wancan zargin da shi wancan munafiki Abdullahi bin Ubay bin Salul ya shirya, ya kitsa, ya fitar kuma ya watsa shi.
Na'am.
Domin ji dai a ƙarshe shi tashi dai ta kare, ta kare, saboda shi hatta tubansa ma ba a karɓa ba. Inda zai tuba ma ba za a karɓa ba.
Ƙwarai kuwa.
To waɗanda kuma sai abin ya zo musu a bazata, an musu haddi kuma Allah ya karɓi tubansu.
Na'am.
To shine a ƙarshe Allah ya jan kunne, ya ce lalle Allah yana jan kunne, yana muku wa'azi da ku kiyaye kar ku ƙara komawa ga irin misalin irin wannan abu har abada, tunda kun kasance ko mu'mine ne.
Tatta'izuna bizalika, ko azantu da haka.
Na'am.
Sannan Allah ya ce Allah yana bayyana ayoyin shi na umarni da hani, kuma Allah masani ne da irin umarnin da yake bayarwa da kuma irin hanin da yake yi.
Na'am.
Sannan shi Allah mai hikima ne. Inda muka ajiye kenan ajiya. Yau ci gaban karatun namu har yanzu ɗaurawa dai akan karatuttukan jiya.
Na'am.
Sai Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu.
Na'am.
Lalle ne waɗanda yuhibbuna suke son an tashi alfahishatu.
Na'am.
Wato alfahisha ta ɗaiɗaita bil lisan ta harshe, fil ladzina amanu cikin waɗanda ne suka yi imani.
Na'am.
Bi nisbatiha ilaihim, a jingina musu, humul usba, su ne waɗancan jama'a. Sai Allah ya ce lahum azabun alimun. Lalle gare su akwai azaba mai raɗaɗi.
Na'am.
Fi duniya, a nan duniya, ai bi haddil qazfi, shine yi musu haddi na ƙazafi.
Na'am.
Wala kira, sannan haka nan kuma a lahira bin nari akwai azaba ta wuta. Ma'ana abin da Allah yake nufi a nan, kar ka yadda ka so ɗaiɗaita mummuna abu a cikin ‘yan uwanka muminai. A kullum kawai kana dakon a ji mummunan abu ya faru da ‘yan uwanka muminai, kar ka zama haka. To shine a nan Allah ya ce wanda suke ƙoƙarin ɗaiɗaita alfahasha a cikin bayan Allah mutanen kirki, musamman irin wancan ɓangare da ya shafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to lalle fa suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya. Shine raɗaɗin nan shine haddi.
Na'am.
To in kuma mutum ya mutu bai tuba ba, kuma akwai azaba ta wuta. Allah ya ce wallahu ya'lamu, lalle Allah ya sani, wa antum ku la ta'lamun, ba ku sani ba. Ayyuhal usba bima qultum min ifki, abin da kuka faɗa na wancan ƙarerayin ku ba ku sani ba, amma shi Allah ya sani. Sai Allah ya ce
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah a gare ku ba, ayyuhal usba, ya ku waɗancan jama'a, wa rahmatu, da kuma rahamarsu da ya a gare ku ba, wa anna Allah ra'ufun, kuma ba dan lalle Allah mai jin kai ne ba, rahimu, mai tausayi ne bai kum da ku ba. Jawabin lauɗin sai ya ce la'ajalakum bil uquba, da ya gaggauta muku azaba.
Gaske.
Da sai dai ku ji kawai azaba ta zo ta lullaɓe ku saboda waɗancan maganganu da kuka yi akan Nana Aisha. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله واسع عليم.
To saboda haka ‘yan uwa, ya kamata mu kiyaye harsunanmu da kuma hannayenmu. Idan za ka yi magana, musamman a yanzu a zamanance, in ka dubi abin da ya shafi social media, to lokacin da za ka yi rubutu ka ɗaura, to ɗan uwa ka san me hannunka zai rubuta. Sannan lokacin da za ka buɗi baki ka yi magana, ka saki bayanin ya shiga duniya, to lallai ka san cewa menene za ka faɗa kafin ka sake ka tauna maganar taka. Haka kuma rubutun da za ka yi ma sai ka bincika a gani me alherin wannan rubutun ko me alherin maganar,
Na.
kuma me sharrinsa, me zai haifar. Dole ka tattauna. Sannan kai a karan kanka wannan rubutun me ƙaruwarka a ciki a addinance, sannan wani irin abu zai jawo maka a lahirarka.
Na. Na.
Dole he kayi nazari, domin duk abin da za ka saki ya zama cin mutuncin a cikin mutane.
Na.
Babba abin da ake buƙata, ka tabbatar abin da za ka yada ya zama alheri ne, babu shari a ciki.
Gaske.
Yaɗa sharri a cikin mutane ba shi da amfani sam. Ka ɗauki wasu gungun mutane ko ka ɗauki wani mutum guda ɗaya ka taɓa shaksi cewa lalle wanda suke ƙoƙarin ɗaiɗaita alfashi a cikin muminai, to suna da azaba mai raɗaɗi fa. Azaban nan kuma misali ko a maka haddi ko ba a maka ba, to Allah dai ba zai bar mutum ba sai ya tozarta.
No.
To kaga abin da zai sa ka tozarta a nan duniya, sannan a lahira kuma Allah ya azabta mutum, ya kamata mutum ya nisanci wannan abin. Saboda haka in za ka yi rubutu ka san me za ka rubuta, in za ka yi bayani ka saki bayanin to ka san me za ka yi bayanin da za ka yi ka saki, domin duk abin da kai kar ka manta yana nan an ajiye a lahira, sai an tsaye da kai an tambaye ka akai. Maganganun da kai ɗin nan sai an tambaye ka akan su, da wani dalili kai magana kaza da magana kaza, da wani dalili kai rubutu kaza da kazan nan.
No.
Dan uwanka da ka ci mutuncinsa ko ka zage shi ko ka tozarta shi, me dalilinka? To saboda haka yan uwa sai mu kiyaye wannan, wazantarwa ne a gare mu sosai. Sannan sai Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ne imani. Ana kiran masu imani gaba ɗaya. Sai Allah ya ce, la tattabi'u khutuwati shaytani, kar ku bibiyi hanyoyin shaiɗan. Khutuwati shine a duruk hanyoyin shaiɗan, tazyinuhu wanda ya ƙawata. Hanyoyin shaiɗan kuma suna da yawa. Duk hanyar da ka san za ta kai ka ga aikata saɓon Allah, to hanyar shaiɗan ce ka barta, ko ta magana ko ta aiki. In dai wannan abun zai kai ka ga saɓon Allah, to kawai hanyar shaiɗan ce ka barta, kar ka bi ta kai tsaye kawai. Sai Allah ya ce kar ku bibi hanyoyin shaiɗan. Sai Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytani, wanda ya bi hanyoyin shaiɗan kuma ya iya ji wancan hanin, fa innahu, lalle shi shaiɗan in ka bi shi to ya murbil fahsha, zai hore ka ne da aikata alfahasha.
No.
Duk aiki mara kyau kawai zai ce kai, duk wani aiki mara kyau, alƙabe, mummunan aiki, kawai shaiɗan in dai ka bi shi to zai baka umarnin cewa ka aikata wannan abu. Kaga kenan shine a kiyaye kanka daga hakan, shine kar ka bi hanyar shaiɗan ɗin. Yanzu ba ya ka bi hanyar ba za ka same shi akan hanyarsa. To in baka bi hanyarsa ba, ai ba za ku haɗu ba. Duk inda za ka yi ka kauce wa hanyar shaiɗan, ka yi ka kauce, ka zo ka bi hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya akan sunna karantarwa ta manzon Allah. Duk abin da ya shafa na shaiɗan kawai ka bar shi. Bin shaiɗan zai sa ka aikata alfasha, sannan sai ya ce wal munkar, sannan kuma zai sa ka aikata munkari.
No.
In aka ce munkari shine abin da shari'a ta hana, bittiba'iha. To in ka bi shaiɗan shi kuma zai sa ka aikata abin da shari'ar ta hana ne. To saboda haka ƴan uwa sai mu kiyaye. Yana daga abin da zai sa ka samu tsaro daga wannan hanyoyi na shaiɗan da wannan alfashe da munkarin, shine ka yi ƙoƙari ka kula da sallolinka lokaci biyar, farillarsu da nafilarsu.
No.
Idan aka kira sallah, duk abin da kake yi ka ajiye, ko kasuwanci ko menene kai, ko alƙur'ani kake rubutawa, in dai aka kira sallah ɗauki alƙalami ka ajiye, sauƙe ko lamar da kake rubutu a kai ka ajiye, ka tashi ka zo masallaci a yi jam'i da kai. Kar ka bari jam'i ya ringa barinka. Kai ƙoƙari kafin ma a ce kun yi farilla, ka yi ƙoƙari ka gabatar da nafilfilanka, sannan a yi farilla da kai.
No.
Sannan bayan an yi farilla kuma ka yi ƙoƙari in bayan azahar ne ka ba da nafila ko raka'a biyu ne. Sannan ka yi ƙoƙari kafin la'asar shi ma ka sallaci ko raka'a biyu ne ko huɗu.
No.
Sannan sai a yi farilla da kai raka'a huɗu. Idan an gama ka tsaya ka yi azakarin da ya dace, azakarin da shari'a ta nuna ka yi, ka tsaya ka yi su.
No.
Sannan haka magariba ka yi ƙoƙari a yi sallan magariba da kai a jam'i.
No.
Bayan magariba nafila ko raka'a biyu ne ka yi. Sannan lokacin isha'i na yi, ka yi ƙoƙari a yi sallar isha da kai a jam'i. Bayan isha'inka ka Yi ƙoƙari kuma ka raye dare, cikin dare ka tashi kai nafilfilinka, aƙalla ka yi wannan ko da raka'a 10, ka ɗaura shafa'i da wutarinka a kai, ka zauna ka yi istingifarinka da yawa, salata annabinka yi yawa, hailala ka ta yi yawa a cikin sha'aninka, lazaminka na safe ka kula da shi, lazaminka na yamma ka kula da shi, duk abin da ka san zai jawo maka alheri ka yawaita yinsa. To wannan ɗin zai sa shaiɗan ya ƙaurace maka, wannan ɗin zai sa ka fi ƙarfin shaiɗan. Amma matuƙar mutum yana wulaƙanta sallah, a to shikenan kuma ya faɗa cikin tarkon shaiɗan, ya faɗa tarkon shaiɗan.
No.
Domin in dai baka kula da sallah, to kawai shi shaiɗan gane ki ya ma same ka, kai an gama da kai kawai.
No.
To saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye sallah lokaci biyar, mu kula da su, mu yi su akan sani, kar mu yi su akan jahilci. In dai ka riƙe sallah lokaci biyar gam, kana yin su daidai, to su ɗin nan sallolin tanha anil fahsha'i wal munkar, yana hana aikata alfahasha, yana kuma hana aikata munkari. A nan kuma sai Allah ya ce shi kuma shaidan in ka bi shi, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari, zai hore ka da aikata alfasha da munkari. Shi kuma tsaye da sallah an ka tsaya a kan shi, to ita kuma sallah tanha anil fahsha'i wal munkari, sai ta hana ka aikata fasha da munkari. To kaga kenan idan shaidan yana da hanyoyin da zai sa ka aikata, to kana da maganin ka a hannu, shine kula da sallah lokaci biyar. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan falalar Allah a gare ku ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa ba, ma zaka minkum min ahadi.
No.
Allah ya ce ma zaka minkum min ahadi, da mutum ɗaya ba zai tsarkaka a cikin ku ba, ba mutum ɗaya da zai kuɓuta. Da su ake wannan magana? Ana magana da waɗancan fa da suka jefo maganan nan mara kyau ga Nana Aisha. Har yanzu dai Allah bai haƙuri ba, yana ta magana a kai. Ayyuhal usba, ya ku waɗanda kuka saka abin, musamman Abdullahi bin Ubay da ya kirkiro abu, kuma wasu daga cikin sabai abin ya zo musu a bazata su ma. Gashi dai ba hawa suka yi kai 100% suka zauna ba, kawai zargi ne ya shiga.
No.
To wannan din Allah yake ta magana akai, ya ce ba dan falalar Allah a gare ku da kuma rahamarsa ba, kai wannan aikin da kuka kitsa, ma zaka minkum, a cikin ku ba wanda zai kuɓuta, bima qultum min al-ifki, daga abin da kuka faɗa na wancan ifku da kuka yi na ƙirƙirar zargi ku ɗaura wa Nana Aisha, min ahadin, da ba mutum ɗaya da zai kuɓuta abadan, har abada, in ji Allah ta'ala. Ai ma salaha wa hara, ba yadda za mutum ya gyaru ko ya tsarkaka. Saboda me? Saboda ya taɓa gidan manzan Allah. Min haza zambi, domin ya hau zunubi mai girma. Ba don falalar Allah ba, to da ba za a kuɓuci daga wannan zunubin ba. Bit taubati minhu, Allah da sai ya ki kawo hanyar tubar, sai bari sai an mutu an je lahira kuma ya ɗebi mutane ya kai su wuta akan wannan ƙadiyar. To amma Allah ya ce da ya duba sai ya sa falalar shi, sai ya sa rahamar shi a ciki. Wannan ta sa sai ya kawo hanya ta tuba. Sai Allah ya ce walakin Allah, ku sani lalle shi Allah yuzakki man yasha, shine yake tsarkake wanda yake so, min zambi, ya wanke shi daga zunubi, bi qabuli taubatihi minhu, shine sai ya karɓi tuban shi. In Allah yana son ka, to sai ya sa maka tuba. Idan ka tuba kuma sai ya karɓi tuba. To kaga kenan ashe yan uwa, duk wanda Allah ya mar arzikin yawaita istighfari, to ya gode wa Allah, alamun sun nuna Allah yana son shi. Gashi dai a nan Allah ya ce walakin Allah yuzakki man yasha, Allah yana tsarkake wanda yake so, man yasha, wanda yake so. Da me sai ce mina zambi, ya wanke shi daga zunubi, bi qabuli taubatihi, hanyar wanke daga zunubi shine yawaitawar istighfarinsa, tuban shi, minhu, yawan tuban sai ya sa Allah ya wanke daga zunubansa.
No.
Kenan kaga ashe duk wanda yake kan lazuminsa na safe da na yamma, to ya riƙe gam, Allah ne yake son shi. In Allah baya son ka, ba zai lazimta maka yin wannan din ba ma. Amma tun da ya zame maka lazimi, duk abin da kake in lokacin lazimin ka ya zaka bari ka zauna ka yi istighfari 100, Ka yi wa annabi salati 100, kai la ilaha illallah 100, kai ka gode wa Allah, Allah yana son ka ne. Istighfar zai wanke ka ne daga zunubi tas, salatu annabi kuma ya kai ka kusa da manzan Allah, la ilaha illallah kuma ta kai ka kusa da Allah. Yanzu la ilaha illallah nan da aka baka kai 100 da safe, kai 100 da yamma, a kanta fa aka ajiye manzan Allah a Makka, kira a kanta kawai sai da shekara 13. La ilaha illallah, la ilaha illallah nan da ake so kai tai a kanta, annabi shekara 13 yana kiran kafiran Makka su zo su gane la ilaha illallah nan. Ba maganar sallah, ba maganar zakka, ba maganar azumi, ba maganar aikin hajji. A'a, yanzu kawai wannan kalmar da aka laƙana ma ka rinka yin ta 100 da safe, 100 da yamma, a kanta ne aka ajiye manzon Allah a Makka sai da ya shekara 13 yana da'awa a kanta. Aka baka ita, yanzu kana yin ta ɗin nan kana samun lada a kai. To shi ya saka idan Allah ya ɗora ka kan wannan hanya har ka riƙe ya zame maka lazimi, in baka yi ba gani kake kamar kayan aikin zunubi, to ka gode wa Allah. Alama ce da take nuna cewa Allah yana son ka, alama ce da take nuna cewa Allah yana tsarkake ka. Tun daga shi a nan Allah ya ce walakin Allah yuzakki, sai ta ayyu dahiru man yasha'u, yana tsarkake wanda yake so, mina zambi, daga zunubansa. Ta yaya? Sai ma da ce bi qabuli taubatihi minhu, shine yi istighfar kuma a karɓi tubansa. Allah ka karɓi tuban mu gaba ɗaya ya rabbal alamin. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ne, wallahu sami'un, Allah mai ji ne, bima qultum, da abin da kuke faɗa, alimun, kuma Allah masani ne, bima qasadtum, da abin da kuka yi nufi cikin maganganu. Sai Allah ya ce:
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Na. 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 To shine malam ya ce wannan aya ta nuna kenan su waɗannan sahabbai haza yufidu annahum tabu.
Na.
Ya nuna sun tuba kenan. Sannan kuma waɗaharu, sun tsarkaka. Wa huwa kazalika, abin ya zama kamar haka, lalle Allah ya karɓi tubansu kuma ya tsarkake su.
Allahu akbar.
Sai ce amma illa Abdullahi ibn Ubay, banda Abdullahi bin Ubay, shi banda shi, shi ba magana karɓan tuban shi. Fa innahu istamarra ala nifaq, domin shi ya shuɗe ya tabbata akan munafurcinsa hatta halaka kafiran, bai tuba ba har ya mutu yana kafiri.
Na.
Shi bai tuba ba, saboda shi shine damar ra'asul munafiqin gaba ɗaya. Sai Allah ta'ala ya ce wala ya tali ulul fadli minkum. Wannan ayar ita kuma ta sauka ne akan Sayyidi Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu da wasu daga cikin sahabbai wanda ba su ji daɗin abin da ya faru ba. Shi sai na Abubakar mutum ne mai arziki, sannan kuma arzikinsa ya saki arzikin yana shiga ko'ina. Yana da yara da yawa da ya ba su jari suna kasuwanci, an ba su kuɗi sosai suna harka na kuɗi.
Na.
To a ciki akwai wani yaron shi ana ci masa Masɗa, na kusa da shi ne sosai. To lokacin da aka zargi, aka yi waccan magana ta zargi ga Nana Aisha, to a ciki har shi da wannan Masɗa, sai na Abubakar sai ya kira shi wannan yaron nashi, sai ce kai ma kana cikin wanda suka zargi 'yata akan wannan abu da kuka yi da aka yi, saboda haka jarin da na baka dawo da shi, kuma daga yau ba zancen in ƙara ɗaukan wani kuɗi in baka ko in ɗau wani kayan abinci in ƙara baka, ba zan ƙara baka ba. Kaga kenan sai na Abubakar bai ji daɗin abin da aka yi ba. To da sauran wasu daga cikin sabai su haka suka kakkarɓe wannan ya kirara su ce kai ma mun ji an ce har da kai a cikin Wannan ƙarerayin ko? To dawo da jarin. Wannan ma ce kai ba har da kai a ciki haka. To shi ne sai Allah ta'ala ya ce wannan bai kamata a samu haka kuma a fadar annabi ba. Wannan ba layin ku ba ne sahabbai. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Dan bayan karɓar ma har sai kaga mutum ya sa rantsuwa sai ya ce wallahi ba zan ƙara baka. To shi ne sai Allah ya ce wala ya'tali ul fadli minkum. Wala ya'tali ma'ana ya halif, kada ulul fadli masu hali daga cikinku shine fadli.
Na.
Ulul fadli masu hali daga cikinku, wala ya'tali kar su rantsi. Wala ya'tali kar su rantsi, wannan ladin nahiya ce. Ya'tali ɗin nan majzum ne amma bi hazfi harfin illa. Wala ya'tali ulul fadli minkum, ma'abuta falala masu kuɗi, a nan an kira kuɗi da sunan falala. Ai ashabul gina, ma'abuta wadata. Allah ya ce da Allah sai haƙuri kar su rantse minku daga cikin ku. Wasa'ati wanda Allah ya ba su yalwa suna da arziki a hannu. An yi utu ulil qurba, cewa ba za su ba ma'abuta kusacinsu. Wal masakin ba za su ba miskinai. Wal muhajirin fi sabilillah, da masu hijira saboda te da addinin Allah, su ce ba za su ba su abin hannunsu ko ciyarwarsu ko tufatarwar da suke musu ko jarin da suke ba su, har su rantse su ce ba za su ƙara ba su ba. Allah ya ce kar su yi haka, ba layinsu ba ne yayi.
Allah akbar.
Shine malai ya ce nazala fi Abi Bakarin, ta sauko akan sayyidi Abubakar radiyallahu anhu as-Siddiq, halafa ya rantse Allah yunfika ala Masda, cewa ba zai ciyar wa Masda ba, ko Ibnu kalatihi, shi dan kalarsa ne ma, ya zama kamar kani ne kenan a gurin shi. Haka ce kala ita ce kanwar uwa, to dan kanwar mahaifiyarsa ne.
Na.
Sannan kuma shi miskini ne. Amma kada fi fil ifki, lokacin da ya kutsa cikin wancan maganganu na ifku da aka yi, ba da an kana yunfiqu alaihi, bayan ada sayyidi Abubakar yana ciyarwa gare shi, yana ba shi jari, wa nasu minas sahaba, da kuma wasu daga cikin sahabbai, aqsamu, su ma suka rantse Allah ya tasaddaqu, suka ce ba za su ƙara yin sadaka, kyauta, ba da kuɗi ko jari, alaman takallama bi shay'in min al-ibki, akan duk wani wanda ya saki harshe yayi magana ta ifku akan Nana Aisha ba. Suka ce ba za su ƙara sakin kuɗin su ba, kowa ya je ya zaman sa haka saboda ransu ya ɓaci. Sai Allah ya ce a'a, wal ya'fu, su yi afwa, wal ya'fu, su yi afwa, wal yasfahu, su kauda kansu, anhum, gabarin abin da suka kuduran nan, su kauda kai, su fata karansu, su yafi, fi zalika, cikin haka. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna, ya sayyidi Abubakar da sauran waɗanda suka yi haka, ala tuhibbuna, shin ba kwa son an yi gafirar lahu lakum, kuma Allah ya gafarta muku ne? Wallahu ghafurun, ku sani fa Allah mai gafara ne, rahimun, Allah mai jin kai ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Wannan aya tana sauka, qala Abubakar, sai dai Abubakar ya ce bala ana uhibbu an yi gafirar lahu li, wallahi ina son Allah ya yafe mu. Take waraja ila Masda, ya kira wa Masda, ya bashi haƙuri, ya ce zo, abin da na karɓa nawa ne? Kaza ne. To gashi kuma an ƙara maka. Ma kana yunfiquhu alaihi, ya mayar duk irin ciyarwar da yake a gare shi, sai da ya lillanka ya bashi. Sauran waɗancan sabai su ma suka kira yaran su, kowa ya kira, aka mayar kowa jarin da aka bashi, aka ƙara ma, aka ƙara yalwatawa kuma. Sai Allah ya ce
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
To kaga in ka duba a nan wannan ayar ta yi magana mai kyau sosai na kama jiki. Idan kana da shi, kaga ashe ɗabi'ar sahabbai shine su yalwata wa mutanensu. Wannan yana da kisal wanda manzan Allah ya ɗaura su akai. Kyawawan ɗabi'u da manzan Allah ya ɗaura sahabbai akai shine idan suna da hi su buɗa su yalwata. To ƴan uwa, irin wannan ake nema a gurinmu a yanzu.
Mu yalwata wa junanmu. Idan kana da shi, Allah ya baka, ka zama mai kuɗi a cikin dangi, to kar ka sake shedan ya mai da kai marowaci. A'a, wannan kuɗin da kake da shi, kar ka ɗauka naka ne kai kaɗai. A'a, ka ɗauka Allah ya baka wani abu ne wanda zai sa ‘yan uwanka da sauran jama'a su zama masu arziki. Idan kana da kuɗi, kirawo ‘yan uwanka, ƙannai da yayu, ɓangaren mahaifiyarka in akwai ƙannanta da yayinta, ko ‘ya'yan ƙannanta da ‘ya'yan yayu, ɓangaren mahaifinka haka, ƙannansa da yayinsa, ko ‘ya'yan ƙanne da yayu, ko ‘ya'yan ‘yan uwanka, ‘ya'yan ƙannanka ko ‘ya'yan yayinka idan akwai su, da sannan da sauran masakin wanda kake ganin 'ya'yan makota ko na anguwa wanda suna da buƙatar a ba su kuɗi su je su yi kasuwa don su samu wani abu. Kirawo su, ku zauna da su, kowa ka bincika ka ga wacce sana'a ya iya, sai ka yi ƙoƙari ka ɗau kuɗi mai kauri ka bashi ya je shiga wannan kasuwar da ya iya don ya yi ta shi ma ya samu wani abu. Kowa sai a bincika a gani kai wacce kasuwa ka iya. In ya faɗi kasuwa, aka bincika aka tabbatar ya iya ta, to sai a duba a gani nawa ne zai ishe ka a jari. Wannan kasuwar da kake yi, nawa ne zai ishe ka a jari? In aka bincika aka tabbatar, aka haɗa shi da ƙwararru suka mar bincike, hakan ne ya iya kasuwar, kuɗi ne babu, to kamar nawa yake buƙata? Eh, shi wannan yanzu a yadda yake ɗin nan, idan an ba shi miliyan 100 ma za ta yi ma. Shikenan, kawai a fito miliyan 100 a bashi, ya shiga kasuwa da miliyan 100. In ya shiga kasuwa da miliyan 100 nan kuma, sai a ringa bibiya, a wata ne, a wata 2 ne, a sati 1 ne, a wata 3 ne, sai a kira shi a zauna da shi: yaya kasuwar taka? A kasuwa ba laifi, miliyan 100 nan da aka ban yanzu, alhamdulillah, cikin wata 3 nan miliyan 100 nan a yanzu aka ga ta 100 a gefe, kuma ga ribar miliyan 2 da ta fito ba. A alhamdulillah, kasuwa ba tana yin kyau. Wancan karan na ce miliyan 2 riba ko? To yanzu alhamdulillah miliyan 3, kaga ga uku ga biyu, an samu biyar. Ne miliyan 220 ne, mutum nawa ne za su ci abinci a ƙarƙashinsa? Wancan shi ma ya bincike shi. Kai kuma wace kasuwa ka iya? A ni kasuwa da na iya, ni kawai noma na iya, na kadada da na damuna duk kana iya yi. To a je a samu gona a gani, a je a samu gona katuwa a gyara, a karɓi hayata, in haya ne, in saya ne a saya. Nawa kake ganin za a baka? A ban miliyan 10 mu gani, zan je in sa ta a gona. Aka je aka sa ta a gona, Allah ya sa albarka, aka bugi amfani, aka yi yanki shinkafa, aka yi bugu, aka kawo, sai aka ga wannan miliyan 10 ta zama miliyan 20. Da Allah an ci gaba ko ba a ci gaba ba? Sai a ƙara gyara mar kuma. To yanzu tun da an yi ta rani, yanzu ga ta damuna, yanzu miliyan 10 ta zama 20, to shikenan, bari a ƙara ma 10 ya zama 30. Sa a nomanka na damuna mu gani. Ya je zuba kuɗi a ƙara gyara gona. In kaka ta yi aka bugo wannan 30 ɗin aka buga, sai aga ta zama miliyan 60. Da Allah an ci gaba ko ba a ci ba? Wanda yake ya fara da miliyan 10 ta zama 60, kana tunanin mutum nawa za su ci abinci a ƙarƙashinsa? Haka ya kamata. Kai kuma wace kasuwa ka iya? A ni kasuwar da na iya kawai zan sayi gidaje, gidaje nake saya. Na sayi gida zan gina in gyara shi, in na gyara shi kuma in nemo dillalai in sa su nemo wanda zai siya, su siya su ban kuɗi na je in ƙara gina wani. Akwai irin wannan kasuwar ita ma. To nawa za a baka? A ne wannan aka ban kamar miliyan 50 ma ya isa. Ya je shiga shi ma, shekara a neme shi a gani, wannan miliyan 50 ɗin sai ce ta zama miliyan 100. Da Allah an ci gaba ko ba a ci gaba ba? Wannan miliyan 100 da yake wannan harkar, mutum nawa za su ci abinci a ƙarƙashin shi? Kai ba a sai ci a ni yanzu a karatu nake yi tukuna, ina so in gana haddace Alƙur'ani mai girma. A to shikenan, wacce makaranta kake? Ina makaranta kaza. To shikenan, kawo akawun ɗinka, ku samar miliyan 1.
Wannan miliyan 1 kawai ka ringa cire a hankali kana ɗan kashewa, saboda yin karatu da yunwa da wasu wahalhalu ba zai yiwu ba. Ka je ka zama mahaddacin Alƙur'ani mai girma kai kuma. Sannan malamin da yake kake karatun a gurinsa kuma, shi kuma ga 500,000 a sabar akawun ɗin shi. Malam, a kula mana da yaron nan, muna so ya haddace Alƙur'ani. Da Allah, an ci gaba ko ba a ci gaba ba? To amma sai zaman wannan lissafin da nake ba, duk su masu kuɗin sun sani, wanda suke da shi ɗin sun sani, sun san in an yin kuma za a ci gaba. To me ya kamata mai banda a yi shi kawai aiwatar mana a ɗabbaka? Amma ga mutum ya tara kuɗi, ya sa akawun, ya ƙara buɗe wancan akawun, ya sa, ya ƙara buɗe wancan akawun, ga 'yan uwansa dangin shi maza da mata, yayinsa da ƙannansa suna shan wahala.
Na'am. Gaske.
Wani a gidan haya ma yake, wani kasuwar ba ta, amma kuma gashi danginsa duk suna shan wahala. To me amfanin wannan kuɗin kenan? Kaga bai amfani ba.
Gaske.
To saboda haka in ya kamata mu kula. Shi kuɗi da aka baka shi, kai kuma idan an baka ka yi ƙoƙari ka alkinta. In baka kai sayan motar hawa ba, da Allah ya haƙuri kar ka sai mota. In baka kai gina ƙaton gida ba, yi haƙuri kar ka gina. Akwai lokaci zaka gina, akwai lokaci zaka hau motar, yi haƙuri.
Na'am.
Alkinta kuɗin, ka riƙe shi gam, ka ɗauka kamar wani ɗan uwanka ne. Da an taɓa ka ji kamar gashin hancin ka aka taɓa. Ka ringa tabbatarwa kana bin wannan kuɗin a hankali. So ake a gina ka ne, so ake a gina ka. To haka ake so a saki kuɗin yayyawo. Amma in ka ba da kaɗan, kuma yana da gida, kuma dole zai ce fa ne, zai da zai ci, dole zai sha. Tun yana shi da matarsa sai ka ji an ce ta haihu. Dole akwai hidimar suna, dole akwai hidimar abinci cin yau da gobe, dole akwai rashin lafiya, dole buƙata tashi na matarsa zai taso.
Dole.
In aka shekara ɗaya, ɗan jarin da ka bashi babu,
Yaushe.
ya ƙare. Kuma sai a zo ana cewa kai wani wallahi ba mutumin kirki ba ne, ka duba irin kuɗin da na bashi amma babu ya kashe. A'a, bari ma wani lissafi a yanzu nan ka kaɗan kaɗan fahimci abu. Yanzu misali, magidanci mai mace ɗaya, magidanci wanda yake da mace ɗaya, a kullum magidanci wanda yake da mace ɗaya za a ci abinci da safe, karyawa kenan ko? Za a ci abinci da rana, azahar kenan. Za a dafa abinci da daddare, ya zama sau uku.
Na'am.
To wannan cin abinci ba larura ce ga duk ɗan adam a ce kullum yana ci sau ukun nan. In ɗan adam zai samu ma ya kamata in yi zo kwanciya ma ya ɗan taɓa wani abu ko? To amma ajiye a wannan ukun kawai, da safe za su ci, da rana za a ci, da daddare za a ci. Kuma ana buƙatar ɗan adam ya ci abinci mai kyau. To yanzu a tunaninka kai a yini ɗaya na magidanci da zai auno a kawo a ci a gida, kana kamar nawa zai kashe? A haba mala, ya 2,000 kuma?
5,000.
Ya 2,000 kuma? Wannan ko ba magidanci ba ne.
Wannan
2,000 kuma? Ana maganan yini ne fa, a yinin fa.
farar hula ne. Farar hula ne.
So uku ba.
Farar hula ne.
So uku ba.
Shida dai a talauci.
Yawa, kaga a taƙaice ma da ya ce 6,000.
Dubu shida a taƙaice.
A taƙaice 6,000, 2,000 da safe, 2,000 da rana, 2,000 da daddare.
6,000 a taƙaice.
To shi kenan, bari ma aje a 6,000. 6,000.
Na'am.
To sai kai wani ya buga mana 6,000 sau 360. 6,000 sau 360 nawa zai baka? Wani ya buga ne? Ka buga mana? Na? Miliyan 2? To ka ji ai. 2,160,000. Kullum in magidanci zai ci naira 6,000, in yi shekara Kwana 360 ya ci 2,160,000. Naira 2,160,000. To kai ya za a yi in aka ce yanzu kullum za ka yi wannan 6,000 fa na abinci ne, banda sauran bukatu ba. Ba sa na rahin lafiya da wani bukatu wasu abubuwa ba, kawai 6,000.
Da kuɗin gidan haya.
Eh, sannan ga su kuɗin gidan haya, su suna su waye. Kuma wannan 6,000 fa wai da safe kai ka ci 1,000 ne, ita ta ci 1,000. Da rana ma ka ci 1,000 ta ci 1,000. Da daddare ma ka ci 1,000 ta ci 1,000. Wannan ko biyu ne kawai da kai sai ita kawai.
Ba a ci daɗi ba.
Banda zancen su sayan omo, su sabulu, su waye in wanke, banda su tukun, wannan na abincin cikin ka ne. To saboda Allah yanzu in ka bashi dan abin da bai taka kara ya karya ba, shekara ka nemo wani kuɗin, ina za ka same su? Kuma ba ka yi nazari irin wannan ba, kawai sai ka ɗauka ɗanka ya lalace ne, ya zama mutumin banza, ya je yana ta almubazzaranci da kuɗi. Ba wani almubazzaranci, naira 6,000 ne kacal, amma ta murtsike naira 2,160,000. Ka ji wani ce haka ma ba kalibi a miya. To ka gani? To saboda haka dole sai ana yi ana nazari da hangen nesa da dubawa abubuwa. Akwai buƙatar mu ringa zama muna tattauna irin wannan matsalolin. In kai da ɗanka ne ka bashi jari ko ka ɗaura shi a shago, to ku ringa zama da shi. Ya abin yake tafiya, yake dawowa, kai a shekara nawa ka ci? To yanzu wannan fa wai shi da matarsa ne kawai 6,000. To ina ga wanda kaga in matansa biyu ne kenan, shi 12,000 zai buƙata fa kenan a kullum. Inda yara a kullum zai buƙaci kusan kashe 15,000 ne ko 20. To haka wani lissafin yake.
Ga katin waya. Ga katin waya, ga data.
To ka gani ɓangaren ma abin da ya shafi su kiran su a harkoki na data su waya kenan.
To.
To saboda haka yan uwa ya kamata da Allah mu saki kuɗi. A saki kuɗi, wallahi mutanen mu sun iya kasuwa. Wallahi an iya kasuwa. Sannan kuma ga noman nan da ake yi na kadadan nan, kaga yanzu a shekara ana samun yi sau biyu.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ga shiga alkama ma ta shigo ita ma. To in wannan ɗin ya shiga, shi yasa kwanakin ma nake cewa magidanta ka samu ka noma ko buhu 10 ka kawo kasa a gida ka ajiye. Wannan buhu 10 ya ishe ka abinci, dan abin da ka kalato ka nemo a kasuwar kuma ya isa shi kuma kai kayan miya da shi. Sai ga kawai rayuwa tana yin kyau.
Gaske.
Karatun ya fita yi ko? To saboda haka dole sai mun saki, in muka kankame muka zauna to wahala za a yi ta sha ne kawai. Allah ya rufa asiri. To saboda haka muna kira ga masu kuɗi su saki kuɗi ya shiga hannun talakawa, a yi kasuwa, a yi noma, shi ne za a ci gaba. Sannan muna kira ga hukuma, gwamnati,
Gaske.
kowace jiha gwamnan ta yi ƙoƙari shi kuma ya kawo kayan noman da talaka zai samu ya noman cikin sauƙi.
Gaske.
Wannan shi ma zai taimaka.
Ƙwarai kuwa.
Ɓangaren mai girma gwamna a ce yana da abin da zai kawo talaka su yi noma.
Na.
Ɓangaren sanata a ce yana da abin da zai kawo talaka su yi noma. Ɓangaren rep a ce akwai abin da zai kawo talaka abin da zai shafi nomansu. Wannan ɓangarorin guda uku in suka saki kayan noma ya shiga ko'ina, wallahi za a sha mamaki, sai ka nemi talaka ka rasa.
Gaske.
Balle ma mu yanzu talauci baya damun mutane, matsiya ce take damun mutane.
Gaske.
Wallahi mu talauci baya damun mu ai. Tsiya ce ta fi damun mutane.
Gaske.
To Allah ya rufa asiri. To shine a nan kaga Allah ta'ala ya gargaɗi su sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da sauran sahabbai, ya ce a'a, ku maida wa mutane jarinsu, ku saki kuɗin ku sai kasuwa, ku yafe musu, ku kau da kai.
Me bambanci
In kun yi haka ni ma Allah sai in yafe muku, sai in kau da kai.
Mala, akwai bambanci da tsiya da talauci.
Sai Allah ya ce na? Na?
Tsiya da talauci.
Eh, tsiya da talauci akwai bambanci sosai kuwa. Eh, shi tsiya, ita tsiya ko da yake a shi ɗan Najeriya ai a ganau ne kuma jiyau ne. Yawwa, shi ɗan Najeriya ganau ne, jiyau ne.
Na.
Dan ma alhamdulillah muna da masoya manzan Allah a cikinmu.
Shi yasa ba komai namu yake tafiya cikin sauƙi. Allah ya ƙara mana afuwa. Sai Allah ya ce
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce innal lazina, lalle waɗanda yarmuna suke jifan almuhsanati katangantattun mata.
Na'am.
Da zina suke jifan su da zina. Al'afa'if wanda suka kame kansu.
Na'am.
Algafilat wanda suka rafkana daga dukkan wani abu mara kyau, suka tsayu wajen bin gaskiya da bin mazajensu da bin gidan aurensu. Bi Allah ya kafi qulubihin na fi'ilaha, a cikin zuciyarsu ba wani aiki alamar aiki na asha. Almu'minati kuma wanda suka yi imani da Allah da manzon shi, duk wanda ya zarge su da abu mara kyau, sai Allah ya ce lu'inu, masu zargin nan Allah ya tsine musu albarka. Fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Walahum azabun azim, kuma akwai azaba mai girma a gare su. Sai Allah ya
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A kwamiti ta ce a gaya wa jama'a za su shiga, Allah ya taimaka.
Na'am.
Allah ya ce yau mata shaɗu alaihimu alsinatuhum. Wato kamar ka ce yaushe ne wannan azabar za ta fara musu, sai Allah ya ce yau mai shine ranar da shi ya sa ma ya marfataha nasabahu, sai masa nasaba.
Na'am.
Ya ce ai al-istiqrarul lazi tu'allaqu bihi lahum, tabbatar wannan da za ta rataye da su, dalilin shine tashhadu alaihimu alsinatuhum.
Na'am.
Ranar da harshen su ne zai shaida a kansu, wa aidihim, hannayensu ma ya shaida a kansu, wa arjuluhum, kafafuwansu ma su ba da shaida a kansu, bima kanu ya amalun, da abin da suka kasance sun aikata. Hannu ya ce shi yayi, kafa ya ce da shi aka taka aka ji, harshe ya ce shi ya faɗa. To kaga ashe ya kamata mutum ya kiyaye waɗannan gaba. Ka tabbatar ka kiyaye harshenka, ka tabbatar ka kiyaye hannayenka, ka tabbatar ka kiyaye kafafunka. Shi yasa ɗazu da farko na ce mana mutum ya san ko a midiya zai magana ya san me harshensa zai faɗa, ko rubutu za ka yi ka san menene za ka rubuta. Ba ka ganin duk abin da ka rubuta ka yi postin ɗin shi, in yi shekara sai an dawo maka da shi. Sai ga abin da ka yi bara ga shi kawai an turo ma an watso maka, sai a ce wani abu kazan nan fa na bara ne da kai. Wani ɗan uwanka ne yake watso ma. To ina ga in ka je lahira kuma nawa za a watso maka su, nawa za a watso mutum? Misalin duniya misalin lahira. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, Allah yana ta mana wa'azi ne a ciki. Yau mace shahadu alaihim alsinatuhum, harshe zai ba da shaida, wa aidihim, hannu ya ce shi ya rubuta, harshe ya ce shi ya faɗa, in zagi ne ya ce shi ya yi zagi, in sharri ne ya ce shi ya yi sharrin, in ƙarya ne ya ce shi ya yi ƙaryar. Gabar da aka yi da ita ita za ta faɗa. Wa aidihim, hannu kuma ya ce shi ya rubuta, wa arjuluhum, ƙafafu su ce da su aka taka aka je aka aiwatar da abu. Bima kanu ya amalun, da abin da suka zanto suna aikatawa, inji Allah ta'ala, min qawlin wa fi'lin, daga magana da aiki. Yaushe? Sai malam ya ce ho yawmul qiyama, wannan duka zai faru ne ranar alkiyama. Sai Allah ya ce
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
Allah ya ce yawma izin, a wannan rana ne, yuwaffihim Allah, Allah zai cika musu dinahumul haqq, wato sakamakon su na gaskiya. Shi daman addini shi yasa aka kira ranar kiyama da yawmuddin, maliki yawmiddin, mamallakin ranar addini, ranar sakamako. A ranar kiyama addini ne tsagwaransa za a yi, wani abu kishiyar addini ba zai shigo ba, ba cuwa-cuwa, ba cin hanci, babu zancen ka ba da kuɗi a barka, ba zancen ka ba da abu kai magana a barka, a'a, ranar addini ne shi. Shi yasa Allah ya ce wa fihimullah, Allah zai cika musu dinahumul haqq, addinin su na gaskiya za a cika, sakamakon na gaskiya za a yi. Yujazihim, zai sakanta musu jaza'ahu, sakamakon su alwajibu alaihim, wanda yake na wajibi a kansu. Allah ya ce wa ya'lamuna, A ranar ne za su san cewa annallaha, lalle Allah huwal haqqu, shine gaskiya.
Gaske.
Duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Al-mubin, a ranar ne za su san cewa Allah gaskiya ne na bayyane, haisu haqqaqa lahum jaza'ahu, tun daga shi a fili ya tabbatar musu da sakamakon su, allazi kanu yashkuna, wanda suka kasance suna yin shakka fihi a cikin sa, yanzu gashi sun gan shi ƙarara.
Allah.
Ƙarara gashi ya bayyana. Sai Allah ya ce:
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am. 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 Allah ta'ala sai ya ce, ma'ana a nan duka har yanzu dai magana akan ayoyin da suke barrantar da Nana Aisha. A nan da ya ce a ranar za su gane Allah ya tabbatar musu da duk abin da suka yi, hannayensu ba ƙafafunsu, harshensu ba da shaida. Ya ce minu Abdullah bin Ubay, akwai irinsu Abdullah bin Ubay shi ɗin. Wal muhsanatu a nan kuma sai ce huna azwajun nabi. In ka ji muhsanatu a nan to ya kawai ya ce ana nufin matan annabi ne. Ai can da ya ce innal ladzina yarmuna al muhsanati ko?
Na'am.
Innal ladzina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minati, al muhsanatu, al ghafilatu, al mu'minatu, wannan duka siffofin matan annabi ne.
Na'am.
Sai Allah ya ce to duk wanda ya kawo musu wata magana mara daɗi ya yarfa musu, lu'inu. Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka duniya da lahira.
Na'am.
Abin da ya sace lu'inu an tsine musu, tsinuwar ba ta Allah kaɗai ba, har ta mala'iku, har ta muminai, har ta muminan aljanu. Duk wani abu mai son gidan manzan Allah to zai la'anci duk wanda ya ɓata matar annabi.
Na'am.
To shi yasa kawai a dunkule sai Allah ya ce lu'inu. Kuma idan ka kula a cikin ayar ba ka maganin tuba ba, ba ka maganin tuba ba. Amma yanzu kaga wancan na farko, wanda zai yi munal muhsanati summa lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum samanina jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun.
Na'am.
Sai ce illal ladzina tabu. Su an kawo maganar tuba ko? In ka zargi kai wa mu'mine haka ba na gidan annabi ba, mu'mine su harka mata daban haka, sai ka zarge su ka musu kazafi, sai aka ce ga hukunci, an mun yi bayanin a baya. Sai Allah ya ce sai dai in sun tuba Allah zai yafe ba. To amma a nan na gidan annabi Allah ya ce ba maganar tuba, kawai an tsine.
Gaske.
In dai a gidan annabi kai abin to ba maganar tuba, kawai an tsine wa mutum. To mutum in dai mutum yana so ya gama lafiya, ya kiyaye kansa daga taɓa janaban manzon Allah. In dai abu ya shafi annabi kawai, in za ka saki harshenka ka tabbatar abu mai kyau za ka faɗa. Kar ka sake ko ta rashin kunya, ko ta iya yi, ko ta neman suna, ko ta neman a ce kai ne, ka ɗaga harshenka ka yi magana ta su'ul adab a janabin ya Rasulullahi, ko wani abu da ya shafi manzon Allah, na wani abu da ya shafi kayansa ko sahabban shi ko gidan shi ko iyalansa, to mutum ya kiyaye. Gashi dai kai tsaye kawai Allah ce lu'inu, an tsine musu albarka kawai, kuma Allah bai kawo ƙofar tuba ba a wurin. Shi yasa kada mutum ya ringa cewa ai in ma kai kaza, in ka zagi sahabbai ko ka zagi mata annabi, ai ba ka da wani hukunci, ba wata aya ko hadisi da ya ce kana da hukunci kaza ko ka fita a musulunci ko kaza. A'a, ba wannan ba tukun. Tafiya ce in baka yi wasa ba sartse ake ji, sartse ake ji. Mutum ba zai gama lafiya ba ne a duniyar mata. Sannan ka je lahira kuma Allah ya ɗaga kan ya karkaɗe mutum sai ya kai shi wuta kuma. To me amfanin baɗi ba ne? Sabon da sun shuɗe in sama da shekara 1000 sun yi alheri sun tafi, kuma sun je sun tadda alherin. Yau duniyar musulunci in ta sauka Madina sai ta je ta ziyarce su.
Sai ka shiga ka ziyarci sahabban nan na Annabi a kwance a Baqiya, albarkar su kake nema. Ga shuhada Uhud, sai ka je ka yi ziyara, albarkar su kake nema. Ga Sayyidi Abubakar, in ka ziyarci Annabi yana gurin, shi ma ya ka ziyarci shi, albarkar su kake nema. Ga Sayyidina Umaru a kwance, albarkar su ake nema. Saboda haka yan uwa sai mu kiyaye. To shi yasa a nan ya ce almusanatu nan kuna azwajun nabi, ana nufin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sannan sai Allah ya ce su waɗancan da suka yi wannan aiki ba karɓan tuba. Sannan sai Allah ya ce alkabisatu, su alkabisatu lalatattun mata, su ne alkabisatu, lalatattun mata, minan nisa'i, matan da suka lalace, wa minal kalimat, kalmomin su ma ya zama lalatacce. To su lilkabisina an bar su ne ga lalatattun maza. Ballagazar mace ga ballagazan namiji, haka Allah ya ce. Lalatacciyar mace abokin haɗinta lalataccen namiji, shi ne mana alkabisatu, lalatattun mata, lilkabisina suna nane ga lalatattun maza. Sannan sai ce walkabisuna, su ma lalatattun maza, lilkabisati suna nane ga lalatattun mata. In ka auna sai ga hakan ne kuma. Ƙur'ani ke da gidan hikima. Kowa sai ya kawai abokin burminsa aka haɗa shi da shi. In kai ba lalatacce ba ne, ba abin da zai haɗa ka da lalatacciya. In ke ba lalatacciya ba ce, ba abin da zai haɗa ki da lalatacce. A'a, kawai shi lalatacce daman can lalataccen ne, na shi za a haɗa shi da shi, to ita ce lalatacciya. Haka ita ma, haka shi ma. Sannan sai Allah ya ce wa ɗayyibatu, daɗaɗan mata, tsarkakakkun mata, liɗayyibina an tanade su ne daman dan daɗaɗan maza masu tsarki. Wa ɗayyibun, haka su ma tsarkakan maza, liɗayyibati suna nan ne ga tsarkakan mata.
Gaske.
Kaga shikenan kowanne an ware mana. In wancan lalatacciya ce, to ga layinta can. In ta kirki ce, ga layinta nan.
Gaske.
Shi yasa kamar da muka faɗa a jiya, ko aure za ka yi, ka tabbatar in kai ba lalatacce ba ne, to kar ka je ka ɗauko lalatacciya ta zo ta haifa maka lalatattun 'ya'ya. Kar ki sake ki je ki auro lalatacce, ku zo ku haɗu ku yi ta haifuwar lalatattun 'ya'ya. Saboda haka sai mu kiyaye. Wannan aya ce har yanzu wanda take wanke Nana Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq. Nana Aisha ita ce a ɗayyibatu, Annabi shine a ɗayyibun. Kaga Nana Aisha ga manzon Allah, Nana Aisha ta Annabi ce, Annabi na Nana Aisha ne. Matan Annabi, sauran matan Annabi dukansu na manzan Allah ne, manzan Allah shi ma nasu ne. Waɗancan lalatattu su ba suna nan, su ma matansu lalatattu ne yadda mazan suke lalatattu. Amma in dai janabin ya Rasulullahi ne da mutanensa, to ba maganar lalacewa, sai dai tsarki da tsarkaka. Ina ba ta mun gane. Sai Allah ya ce ula'ika, irin waɗannan bayi a ɗayyibuna da aka faɗa wa ɗayyibatu ɗin nan, su mubarra'una, Allah ya ce an wanke su, an kuɓutar da su.
Gaske.
Mimma ya ƙoruna, daga abin da mutane suke faɗa mara kyau game da su. A daga yau an wanke su tas, an barrantar da su. Duk wanda ya ɓata maka mace, ai kai ya ɓata.
Gaske.
Misali sai aka ce wa matarka ba mutumiyar kirki ba ce, matarka tana abu mara kyau, matarka tana yin kaza, ana ƙirga abubuwa marasa kyau. To misali sai aka ce waye mijin, sai aka ce kai ne. Da Allah sunanka wa kenan? Sunanka ka zama mijin lalatacciya ai ko? To ashe kenan duk wanda ya ɗauko abu mara kyau ya liƙa a janabi manzon Allah, to ba da wannan yake ba, da annabin yake kai tsaye.
Duk wanda ya zagi mata annabi ba su ya zaga ba, annabin yake zagi. Duk wanda ya zagi sahabbai ba su ya zaga ba, annabin ya zaga. Saboda haka sai mu kiyaye harshen. Allah ya kiyaye. Allah ya ce ulaika mubarra'una mimma yaqulun, wannan sun barranta, an kuɓutar da su daga abin da ake faɗa. Lahum, gare su, magfiratun, akwai gafara, akwai tanadin gafara, wa rizqun, akwai arziki, karimun, mai darajar gaske, fil jannati, cin aljanna. Mala ya ce wa qad takarat Aisha bi ashiya'a minha, da wannan ne na Aisha take alfahari da waɗannan abubuwan, annaha, tana cewa ni kuliktu ɗayyibatan, Allah ya halicce ni daddada, wa wu'ittu magfiratan, Allah ya mun tanadin gafara, wa rizqan, Allah ya mun tanadin arziki, kariman, Allah ya mun tanadin wata daraja a lahira. Na Aisha ta ce kuma ni ce kaɗai wanda manzon Allah ya auro budurwa, sauran matansa duka zaurawa ya auro su. Na Aisha ta ce ni ce kaɗai wadda Jibril ya taho da hotona a jikin kyalle tun daga sama ta bakwai, aka kawo annabi aka ce matarka ce ka aure ta. Nana Aisha ta ce ni ce kaɗai wadda idan wahayi zai zo manzon Allah mata suna zaune sai ya ce ku tashi ku tafi, Jibrilu zai zo. Amma ni ce kaɗai wadda muna kwance da annabi cikin mayafi ɗaya Jibrilu zai kawo saƙo ya bayar kuma ya koma. Nana Aisha ta ce ni kaɗai Allah ya keɓe da wannan martaba a gidan manzon Allah. To shine a nan da wannan aya ta zo sai take faɗan waɗannan darajojin da Allah ya mata. Allah ya ba mu albarkacin na Aisha. Allah ya ba mu albarkacin matan annabi gaba ɗaya. Allah ya ba mu albarkacin gidan annabi duka. Allah ya ba mu albarkacin sahabban da suka rayu tare da shi. Allah ya ƙara mana son su da ƙaunarsu. Allah ya raya mu akan son su. Allah ya kashe mu akan ƙaunarsu. Allah ka tashe mu cikin ƙaunarsu ranar kiyama ya rabbal alamin. Wannan har yanzu a wannan ayar ita ce ƙarshen wato ayoyin da suka yi magana na wanke Sayyida Aisha. Yanzu kuma sai wani hukunci da zai biyo akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na shiga gida. In ka zo za ka shiga gidan mutum, ya za ka shiga gidan shi? In ka zo za ka shiga gidan mutum, yaya za ka yi? Wani irin magana ya kamata ka yi? Yanzu kuma shine Allah ta'ala zai gaya mana. Sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda mai imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidan da ba gidanku ba. In dai gida ba naka ba ne, to in ka zo kana da buƙata a cikin gidan, ko kana neman mai gidan, ko kana neman wani a cikin gidan, ka san buƙatar haka ai tana tasowa ko? To Allah ya ce in kun zo da Allah, tunda ku musulmai ne, ba kuna zama ne irin na arna ba, to in kun zo la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidan da ba naku ba, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, sai kun yi sallama kun nemi izinin shiga gidan. In ka zo sai ka yi sallama sannan ka nemi izini. Sannan wajen neman izini da wajen sallaman shi ma an tsara yadda ya kamata ka yi. Idan ka zo ba a so ka sa ƙofar a gaba, ƙofar gidan. Ka sa wani har sai ya dafa ƙofa ko ya dafa nan ya dafa nan sannan ya tura kansa ya yi sallama. Wannan ma shari'a ba ta yarda da shi ba. A in ka zo ka koma daga gefen dama na ƙofan ko gefen hagu na ƙofa. Wai ka zuba idonka a cikin gidan ma fa shari'a ba ta yarda da shi ba. Ka koma da gefen dama ko hagu sai ka yi sallama, assalamu alaikum, sai ka yi shiru ka ɗan saurara ka ba da lokaci can sai ka ƙara yin sallama, assalamu alaikum, sai ka yi shiru. Idan aka amsa wa alaikas salam, sai ka yi shiru can sai ka ce in shigo ne? Shine hatta tasta'ani su in shigo ne? Shi kenan aka ce eh bismillah shigo, to shi kenan sai ka shigo. Amma in ba haka ba kayi sallama ɗaya Ba amsa ba, kayi biyu ba amsa ba, kayi uku ba amsa ba, to kar ka kira wani yaro ka ce da Allah shiga, ana sallama a cikin gidan nan. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. Amma kuma shi ne al'adar mu yau, ita ce al'adar mu a yau kawai. To ga shi dai yadda Qur'ani ya aje, sai ya ce hatta tasta'nisu, sai kun nemi izini, wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama a bisa iyalan gidan. Fa yaqulu alwahid, mutum ya ce assalamu alaikum a adkhulu, amincin Allah ya tabbata a gare ku mutanen wannan gida, in shigo ne? Kama wara da fi hadisin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Kuma idan aka kai sallama aka amsa, in aka ce wane ne yake sallama, to sai ka bayyana kanka, ka ce ni ne wani. Ba so ka ce ni ne, ka tsaya iya ni ne, ba a buƙata. Wani ya zo ya sallama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce waye mai sallama? Sai ya ce ana, ni ne. Sai annabi ya ce ana, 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 ni ne kuma, ni ne kuma. Alamun annabi bai yarda da wannan ɗin ba, sai ka bayyana. Sai na Abubakar, yadda Abubakar ya aka ce haka za ka yi. Da ya zo zai shiga gidan wurin manzon Allah, sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya manzon Allah. Sai ce Abubakar ne yake sallama, an masa izini ya shigo? To haka ake, ka bayyana kanka, ka bayyana kanka, ce kai ne wani. Sannan sai Allah ya ce yin hakan zalikum khairul lakum, hakan shi fa alheri a gare ku. Min ad-dukuli bi ghairi istizani, ya fi kawai ka zo ka fada gidan mutane ba sallama ba neman izini. Allah bai yadda ba, saboda ai kare muku mutuncin ku ne ai. In aka saki abin aka bar shi haka kawai a ringa yin masha, kana ga ta'adi nawa za a yi, abu nawa za ka shiga tarar shiga gidan mutane ba izini ba sallama. Sai Allah ya ce haka shi yafi muku, la'allakum tazakkarun. Allah ya ce na shirya muku haka ne dan ku azantu. Sai Allah ya ce
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم. وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكي لكم.
Na'am.
والله يا الله بما تعملون عليم.
Sai Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan, kun yi sallama a gidan ba ku samu mutum ɗaya ba, fa in lam tajidu, in ba ku samu fiha a gidan ahadan mutum ɗaya, ya azinu lakum, da zai ci muku bismillah ko ya amsa sallama ba, to ya za ka yi? Sai Allah ya ce fala tadkhuluha, kar ka shiga, kar ku sake ku shiga gidan. Ladan da nahiya ce ba nafiya ba ce. Fala tadkhuluha, kar ku shiga gidan har yanzu hatta yi uzana lakum, in kun matsa to ku jira a muku izini. Hatta yi uzana lakum, sai a muku izini. Wa in qila lakum irji'u, wai koda bayan izinin kayi sallama an amsa sallama, sai ka ce in shigo ne, sai masu gidan suka ce a'a kar ka shigo, koma. Wa in qila lakum irji'u, aka ce muku ku koma, to Allah ya ce kar ka ji wani kaikayi a ranka. Ka san adam da girman kai, ka yi sallama an amsa, mai gidan yana ne? Eh, yana nan. To ya in shigo ne ko zai fito? Zaka ce a ba zai fito ba kuma ba za ka shigo ba. Yana da dama, gidansa ne. Sai Allah ya ce to kan ranka ya ɓaci, kada ka ji wani ƙaiƙayi a ranka. Me ya kamata ku yi? Sai Allah ya ce farji, koma kawai, koma. Allah ne ya ce ka koma. Muna jin karatun sosai kuwa? Sai Allah ya ce huwa arju, aka ce koma, koma wannan azka lakum, shi fa alheri a gare ku, shi fa alheri a gare ku. Shari'a akwai daɗi fa. Huwa azka lakum. Sai malam ya ce azka lakum ya fi muku alheri min alqu'udi alal babi, ya fi ka nemi guri ka zauna ka ce sai na ga fitowar shi.
Sai oga ya hutu.
Ana yin haka ko ba a yi? Ba a yadda ba, shari'a ba ta yadda ba. Gashi dai malam ya fassara ya ce shine minal qu'udi alal babi, Ka samu guri ka share ka zauna ka ce nan da azahar sai ya fito ai.
Jira.
A shari'a ba ta yi ba. Kawai koma, wai ba kuma ka samu wani alama ne yana gida ko ba a'a, yanzu ka tabbatar yana nan ɗin. Yana nan a gidan. An amsa maka, an yi sallama, yana nan ne? Eh, yana nan. To ɗayan biyu, shin an mun izini in shigo ne? A'a. To zai fito ne? Ba zai fito ba.
Ƙara gaba.
Me ya rage maka? Allah ya ce kawai tashi malam, koma unguwarku kawai.
Yau shi ke.
Koma unguwarku, farji zalika azke lahu.
Allah.
Shi fa alheri a gare ku. Sai Allah ya ce wallahu, shi Allah bima ta'amalun, da abin da kuke aikatawa, min ad-dukuli bi izni, shigowa da izini, wa gairi izini, ko ka shiga ba izini, duka alimun, Allah fa ya sani, kuma ba zai bar abin haka ba kawai. Fa yujazikum alaihi, sai ya muku sakamako akai. In ka koma kana zagin shi, Allah yana ji, yana gani, kuma ya sa an rubuta. Ka yi masa sallama, yana da uzurinsa a gida, ya ce ba zai fito ba, ya ce kar ka shigo, kawai sai ka koma kana zagin bawan Allah. Me ya maka? Allah zai ce mala'iku ku rubuta, za mu haɗe shi a lahira. Sai Allah ya ce
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Sai Allah ya ce laysa alaikum junahun, amma ba laifi a kanku, an tadkhulu buyutan, ku shiga gidajen da kuka yi shi gaira maskunatin, ba kun yi ne don ku shiga ku zauna a ciki ba.
Gaske.
Gida ne kuka gina haka kawai, personal gida haka, fiha mata'un, kuka sa kayan kyalkyali da kayan ado da kayan jin daɗi a ciki, manfa'a kawai na amfanin ku da kuma gare ku, bistiknani, wanda kun yi shi ne don ku je ku rufe asirin kanku, ko lokacin sanyi ku shiga ku ɗan zauna a ciki ku huta, ko lokacin zafi ku shiga ku kwanna fanka ku huta. Akwai irin wannan gidajen aiko?
Gaske.
Ba iyalanku ba kowa a ciki kawai. To irin wannan in an sani kai da abokanka, kaya in abokinka ya zo ya sani kawai, da ya zo shi ma ya san ka ba an ware shi ne don ku dama. Kawai sai ka shiga wannan ba damuwa. Wancan ma in ya zo ya shiga, wancan ma in ya zo ya shiga. In kun zo da abinci ne ku haɗu a zube abinci ku ci, a sha shayi, a yi raha, a ci abinci, a ci nama, a yi komai a gurin, a tashi kuma kowa ya tafi. In dare ne kowa ya tafi, a kama ƙofar a rufe, sai kuma gobe. Ana yin haka ai. Su Laraba suna da wannan al'ada. Ko kuma akan hanyar tafiya sai ga an yi gida an bari, a ce wannan gidan kawai na hutawa ne. In tafiya ta zo ta ritsa ka, in za ka huta kawai sai ka ajiye motar ka ko abin hawanka kawai, dama an yi shi don hutawa, gashi nan da mai kula a gurin, sai ka zaɓi inda za ka buɗe ka shiga ka huta. In bacci ne ka yi, in ma kwana ne kama ka kwana, in ka tashi kuma ka rufe ka ba da makulli ka wuce abinka. To irin wannan gidajen shi don kun shiga ba izini misali irin wancan ko sallama irin wancan, to Allah ya ce shi wannan babu wata damuwa sosai, la junaha, babu laifi. Mun gane. Sai Allah ya ce amma fa wallahu ya alamu, kar ku manta Allah yana sane da ku shi ma tubuduna, duk abin da kuke bayyanawa a ciki, in alheri kuke shukawa Allah ya sani, wa ma taktumuna, in ma wani sharri kuke boyewa a ciki duka Allah ya sani. Saboda haka nufin ku ake dubawa sai me kuke in kun shiga. Ina fata mun gane, ya zama dai alheri. To amma irin wannan din shi babu wani damuwa irin wannan din, amma shi ma ya zama alheri za a kitsa a ciki.
Gaske.
To kaga shari'a ta ba da dama kenan. Shi wannan al'ada mafi yawa Laraba sun fi yin shi, irin suna da mu'assasa su na irin wannan. Kawai mutum zai ya bari dan yan uwa su huta a ciki, ko a je makaranta a yi katon guri a ce wannan kawai na yan uwa ne, wurin hutawansu ne. Kowa in ya zo kawai zai shiga ne.
Gaske.
Kowa in ya zo zai shiga ne, kama wuri ya zauna ya huta. In karatu ne ya tilawarsa ko ya takarai shi ko ya wani aikinsa na ibada, in ya tashi fita nan wasu ya zo sai ma ya shiga. Misali da irin wannan. To shine wannan gidan sai Allah ya ce shi wannan babu laifi. To kaga nan an hada guda biyun, da wancan gidan mallakinka da wannan kuma wanda ka sake shi ne zai zama kamar mallakin kowa, na wakafi kenan misali.
Na'am.
To sai ayar da kuma za ta yi magana akan a tare a zauna a waje a ringa A ringa ɗan hira raki hakan nan. To wai shi wannan zaman yana da wata fa'ida ko ba shi da shi? Shin in za ka zauna a waje, wane irin zama ya kamata ka yi? Idanunka ya za ka yi da su? Ɓangaren maza da mata duka akwai ayoyin, kuma su kuma gobe za su yi mana magana insha Allah. Za mu ajiye a nan, gobe sai mu ɗaura. Abin da muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne. Allah ta'ala ka yafi mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu azim. Alhamdulillah. Amin.